Kamun zuwan Dr. Dauda Lawal, babu titin da adda kyau Gusau, babu shi. Kowane titi ya lalace. Saboda da ya zo, aggressively ya mai da hankali ga gyaran tituna, aka gyara su tsaf tsaf. Sai mutane kawai suka ga titi, bari a yi ta gudu. Shi ne muke tsawatawa, kuma muna ƙara gaya mutane su saurara, su bar yawan gudun nan akan titi, musamman 'yan arle masu gudun nan, masu horn irin na mota. Duk mutumin da ya san bai da takarda ta registration ɗin mota ta, to ya je ya rijista. In bai rijista, in muka kama shi nan take, sai mun umurce shi ya je ya yi rijista, sannan ya zo ya biya kuma hukuncin sabawa na rashin yin rijista. Wannan abu ya shafi masu babura da masu motoci da masu keke napep da sauransu. Inda muka fito da, kwamandan ne kawai, shine operation officer, shine accountant, shine administrator, shine secretary, shine wa, shine wa, shine wa. Yanzu muna da full house. Ma'aikatar mu ta Zarota tana da responsibility kanta na kula da matsalolin da ke faruwa a hanya, da kula da shi kan shi titin, da kuma masu hawan titi, masu zirga-zirga kan titi na motoci da abin hawa duka, da mashin da keke napep da sauran makamantan irinsu. Duk wanda duk zai hau titi, to mu adda haƙƙin kula ya hau titin kuma ya sauka titin lafiya. Sannan kuma masu obstruction ɗin titi ɗin kuma mu haramta musu yin wani abu, kasuwanci ko wani abu duk ga titi haramun ne. Wannan shine babban aikinmu don mu kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Na'am.
Me yasa Gwamna Dauda Lawal ya ba ku muhimmanci akan wannan ayyukan nan?
Saboda a kare rayuwar mutane. Yana da buƙata mu ci gaba da kare rayuwar mutane, musamman yanzu da gari yana ci gaba, ana titutuka waɗanda ba a saba gani ba inda an ka fito da. So wajibi ne a sa wata hukuma ka cokamar da ba ta da aikin yi sai kula da masu zirga-zirga a hanya, domin kare mutuncinsu da dukiyarsu da sauran waɗansu abubuwa da za su yi. Na'am.
Mutane na ganin waɗannan hukuma taka suna ayyuka kamar ba bisa doka ba. Wace irin doka ta ba su dama wanda suke yin ayyukan da suke gudanarwa a kowane lokaci akan hanya?
Muna da doka. Akwai law da ya establishing din act establishing Zarota itself. Babban matsalar da muke fuskanta shine inda aka fito, wannan doka an yi ta shekara wajen 12 da suka wuce, ko kuma 13 ma, amma ba a taɓa aiwatar da dokar ba ko da ƙwara ɗaya sai yanzu. Ni ne mutum na farko wanda ya fara tabbatar da wannan doka daga umarnin mai daraja gwamna. Bayan ya bani wannan appointment, ya ce ya bani kuma tsakani da Allah in yi abin da nake iyawa, gurgudun abin da nake iyawa wannan gurin. Kuma yana son duk abin da za mu yi kada mu wuce a dokar, mu tsaya akan dokar. Insha Allah kuma abin da muke yanzu akan dokar ne. Babban matsalar da muke fuskanta, mutane ba su saba da bin dokokin na titi ba. Shine muke tsawatawa, shi sa mutane suke ganin kamar abin sabo. To gaskiya sabo ne wajen tabbatarwa, amma ba sabo ba ne bisa ga lokacin da an kai dokar. An yi doka shekara 10 wani abu da suka wuce.
A 'yan kwanakin nan an ga jami'an ka suna kama mutane sosai waɗanda suke ƙetare dokar da aka shimfiɗa ta ko aron hannu ko kuma rashin tsayawa a bi dokan wutan da take tsaye da matafiya. Waɗanne irin ƙwarin gwiwa kuke da shi na ganin kun hukunta waɗannan da suke da aikata wannan laifukan?
Na'am, dama akwai, muna yi ko da yaushe, amma abin da ya faru yanzu wanda mutane suka ga canji, mun yi beat. Duk inda muka da beat, yanzu muna da beat guda 14 a cikin garin Gusau. Kowane beat, ma'ana inda mutanenmu suke tsaye suna aiki, muna ce wuraren roundabout, roundabout na da kuma junction da T junction da sauran makamantan irinsu. Waɗannan wurare wajen guda 14, kowane guri akwai ma'aikata masu aiki tun da safe har zuwa yamma. Sannan kuma suna da POS ɗinsu a nan take. Kana laifi ana maka hukunci a nan gurin. Wanda yake ya saba inda an ka fito da, sai dai a kamo ka, a kawo ka headquarter a yi hukunci. To yanzu POS ɗin ya wadata, kuma an ba da dama da yawa, kuma ga mu da mutanen nan, sai muka yi posting ɗinsu kowane beat domin su zauna su yi mana wannan aiki. Idan ka yi laifi a hukuntar da kai nan take, kuma a sa ka biya haraji, musamman manyan manyan laifuffuka na kana da mota baka da driver's license, ko kuma kana da mota baka da takarda ko wace iri ta kulla kusai, kuma ga revenue kusa gare ka. Kuma revenue ɗin nan in ka je ai minti 30 da minti 40 ka biya dubu sha wani abu, ka karɓi takardun motar ka. To me yasa mutane ba son su yi? To abin da yasa ba son su yi, ba a saba ba ne. To mu ko aikin mu ne mu yi enforcement, mu tilasta masu abun hawa su je su yi registration. Kuma saboda haka a tsaye muke, kuma da gaske muke yi. Duk mutumin da ya san bai da takarda ta registration ɗin mota ta, to ya je ya rijista.
In bai rijista, in muka kama shi nan take, sai mun umurce shi ya je ya yi rijista, sannan ya zo ya biya kuma hukuncin sabawa na rashin yin rijista. Wannan abu ya shafi masu babura da masu motoci da masu keke napep da sauransu.
Wane doka wannan hukuma take da shi na masu ɗaukan kaya fiye da kima, wanda ana ganin da yawa mutane suna ɗaukar kaya fiye da kima, musamman mutane suke hitowa daga Kano, wanda yake haddasar da haɗarurruka? Wani irin mataki kuke ɗauka?
Wannan gaskiya ne. Mun tattauna extensively da road safety, wanda su ne shugabanninmu, su ne yannanmu ga wannan aiki. Su ma'aikatan federal government ne, mu kuma ma'aikatan jiha ne. A mun yi masu magana, mun ce muna samun matsaloli irin wannan lodi. Suka ce su sun yi magana da transport associations din, waɗannan masu ruwa da tsaki kan harkar zirga-zirga tsakaninmu da Kano, tsakaninmu da Birnin Kebbi, saboda za ga mutum ya yi lodin kaya tun daga Kano, zai yi lodin ya biyo hanya ya taho Kaduna, ya taho Zamfara, ya wuce Sokoto, ya je Kebbi, wani ma har ya wuce outside the country, ya fita Nijar ko wani wuri da sauransu. Haka muke ta ganin, muke ta ganin mutanen ko da yaushe. To, waɗannan da ke lodi a can Kano, baka da damar ka yi lodi cikin gari kuma ka biyo hanya, sai dai su fito garin Kano su yi wannan lodin, don in suka yi can ana hukuntar da su. To, road safety suka ce sun tattaunawa da su, suka ce wajibi ne sai sun yi haka saboda tsadar rayuwa. So da yawa waɗannan mutanen da maka suna wannan mugun lodi, kaya ne suke ɗaukowa na atamfa atamfa, shaddodi, lesi lesi da sauran makamantan irinsu. Su ne suke ɗaukowa tun daga Kano su zo su wuce, waɗansu su tsaya Zamfara, waɗansu su yi Sokoto, an su Kebbi. To, haka dai muke ta yi da su ko da kuma ana ta yi, ana ta tsawata musu. Waɗanda suka yi lodi nan gaban mu muka kama su, za mu yi musu hukuncin kun yi lodi above lodi. Yanzu ma babban abin da muke ta fuskanta kuma yan kwanukan nan, masu lodi cikin ƙananan tashoshi. Waɗannan ƙananan tashoshi da a cikin gari, gwamnati ta haramta musu su yi lodi a gefe-gefe. Abinda gwamnati ta ce, kowane mutum zai ɗauki fasinja ya ɗauke shi a babbar tasha, kowa ya koma babbar tasha. Saboda muna son mu yi amfani da wannan dama mu kira jama'a, direbobi, duk mutumin da ke da mota mai lodi zuwa wani gari, kada ya yadda ya tsaya karamar tasha. In ya tsaya karamar tasha, za mu kama shi, ko da ko lodi zai yi daga nan zuwa Bungudu ko Maru ko Tsafe, ba mu yadda ba. Kowa ke shiga mota ya shiga babbar tasha. Dalili ko shine mun ta kama mutane daban-daban masu lodi a ƙananan tashoshi, suna ɗaukan masu laifi. Mu kama wasu da bindigogi, wasu mu kama su da albarusai, wasu mu kama su da kayan sha na maye da sauran makamantan irinsu, za su kai mu mutanen daji. Saboda haka dole ne in kana son ka shiga mota zuwa wani gari, ka je babbar tasha. In ka tsaya gefen tasha, za mu kama ka, domin an umarce mu da mu yi wannan aikin.
A zahiri, ta wace hanya al'ummar jihar Zamfara za su amfana kai tsaye daga waɗannan ayyukan da kuke yi?
Na'am, za su amfana wajen kare rayuwarsu da mutuncinsu da ma abubuwansu na hawa. Domin wajibi ne idan ka sai mota kai mata rijista, ba mai iya tsaye da kai kowane wuri. Babban abin da muke fuskanta, mutanen da ba su da rijista ɗin suna Guso, ba su zuwa ko ina. Shi mutum ya sani in ma abucin tafiya ne, daga nan za ka tafi Kaduna, za ka ga mutanen Castelia ko Giwa ko Zaria ko other places like that, za su tare ka su tambaye ka ina takardun mota. In ba ka da, sai ka biya su haraji 45,000. Duk mutumin da bai takarda ko lasisi sai ya biya 45,000 a gare su. Mu dokanmu ba ta ce haka ba. Abin da dokanmu ta ce mu amsa shi muke amsa. Amma mutum ya sani, ran da duk ya bar garin nan ya ce zai tafiya zuwa Kaduna ko Zaria, yana zuwa Zaria, in ba da takardun mota, to za su tare shi kuma za su hukuntar da shi. Saboda kamar muna kira ga kowa da kowa wanda ba da takardun mota ya gaggauta yi cikin sauƙi, kada ya fuskanci fitina a nan kuma ya fuskanci fitina ga inda za shi.
Wani mataki kuke ɗauka domin tabbatar da cewa wannan ayyukan sun kammalu kuma sun ɗaure na dogon lokaci?
To, muna nan muna yin abubuwa daban-daban. Ko da muka zo, kamar da na gaya maka, babu ba abin dokokin, babu dokokin ba, ko tsari ko wurin zama a yi aiki babu shi. Inda muka fito da kwamandan ne kawai, shine operation officer, shine accountant, shine administrator, shine secretary, shine wa, shine wa, shine wa. Yanzu muna da full house. Ina zuwa na farko, na ce ma, na je na ga head of service wannan wanda ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Na ce mishi, to muna da matsala, ni ina buƙatar director administration, ina buƙatar director finance, ina buƙatar waye da waye da waye. Muka rubuta musu duk agencies ɗin da ya kamata su aiko mana da mutane da muka rubuta suka ba da. Office of the Accountant General ya aiko mana da mutane nan gurin, Office head of service ya aiko mana da admin officers, muna da director of finance da deputy ɗinsa, muna da Staff officer, saboda ma'aikata muna da wajen mutum 250, wajibi mu ne sai mun nemi staff officer mai kula da harkokin tsaro da kullum administratively. To kaga abin da muke kenan. To yanzu muna kyautata cewa ko da ba ni nan wurin gobe, wannan structures da muka sa za su tabbata. Ba wani wanda ya isa ya zo ya canza su gobe, domin ofishin aikin da ake yi na gwamnati ne, office din na gwamnati ne, ba magana voluntary any longer. Don ko da muka zo voluntary ake yi, muka rubuta ma gwamnati cewa muna buƙatar ta sa a yi absorbing din wa'annan mutane, ana ba su albashi, domin za su yi muna wuyar control. Ba za mu iya rika su mu ba su umarnin da ya kamata ba na gwamnati as long as gwamnati ba ta yi musu albashi. Allah cikin ikon shi yasa a graciously mai girma gwamna ya aminta, ya sa aka ɗauki mutum 250. Yanzu haka muna nan mun rubuta, muna ƙara neman 250. Saboda idan an same su, to mun cika gida insha Allah. Kowane point muna ya tura mutanen mu.
Ka yi bayanin.
Sannan kuma bayan wannan mun yi establishing quarter guard, domin wannan agency din wurare daban-daban irin Bauchi da Kaduna da Kano da sauransu, da ka shiga headquarters ɗinsu za ka kaman ka shiga paramilitary agency. Therefore nan gurin ma muna son mu mai da shi haka nan, mun ma mai da shi haka nan, don ga temporary quarter guard nan mun yi mata fenti, mun gyara gwargwadon ɗan tarosis da muke samu, mun yi ma yaran uniforms waɗanda ba a saba gani ba, very unprecedented. Abubuwan da muka yi ba ƙananan abubuwa ba ne, abubuwa ne waɗanda inda an ka fito da shi kenan. Babu wani ma paramilitary agency ga yanzu Zamfara wanda zai nuna mana wani abu wanda ba mu da shi a nan gurin. Muna da quarter guard ɗinmu, personnel ɗinmu na quarter guard, they are well kitted. Duk abin da aka bukata na quarter guard muna da shi, mun shirya. Kuma duk bakon da zai zo duniya, in ya zo ofis mu zai tabbatar da wannan is a paramilitary agency. Kuma in sha Allahu muna kisan cewa abin ya ɗore. Ba mu sa ran gobe ko ba mu nan gurin, wani in ya zo ya canza abin da mun ka shirya, ba zai bai isa ba, don an riga an sa abun a structures in they are already in ground. In abubuwa they are not on ground shi ake samun problem, amma structures duka they are all on ground. Saboda ka babu wani abu wanda wani zai zo ya ce ba za a yi kaza ba. Daga nan gurin za a ci gaba da ɗorewa da abin da mun ka shirya yanzu za mu dinga yi, ko da ko mu ɗin nan duka ba mu nan gidan.
Ka yi bayanin ƙarin ma'aikatu wanda sama da wanda kuke da su yanzu.
Na'am.
Waɗanne irin ƙoƙari kuke yi na ganin kun bunƙasa wannan hukuma zuwa ƙananan hukumomi 13 da suke nan jihar Zamfara?
Kowace ƙaramin hukumar mulki muna da mutane. Akwai inda muke da ƙananan mutane, yawan rashin yawan mutane, ƙananan hukumomi guda uku ne ko hudu suke da mutum shidda, bakwai, takwas. Akwai inda muke da 12, akwai inda muke da 13, akwai inda ma 15 su suke aiki, kamar irin Tsafe, wajen mutum 15 muke da, saboda ita ce gateway ta shigowa Zamfara State. Therefore any wata vehicle da suka zo nan gudun za su tare su karɓi abubuwa. In sun kasa ne suka shigo Gusau, sai mu tare su mu karɓa. Saboda haka kowace karamar hukumar mulki muna da mutane. Kuma yadda kaga an yi kitting din mutanen mu last week, satin da ya shige, gwamnati ta sake sai mana fresh uniform. Kana ganin shi nan a jikina da sauran duk yan zarota. Kowane an bashi two pieces na uniform, kuma an bashi rigar ruwa, an bashi takalmin ruwa, an bashi walkie talkie, don saboda kawai su sauƙin communication. Idan mutum ya saba ya yi laifi daga Damba ya baro ya shigo, zai shigo ga Gusau, yana zuwa next point zai ga mutanen mu nan, za su yi waya su yi communicate, su ce ga wani mai laifi kaza nan yayi kaza yayi kaza, amma ya gudo ya baro mu, ku kama shi. Don mun umarce su kar su bi mutum in yayi laifi, su kyale shi, tunda muna da point wajen guda hudu kafin a yi ta cikin garin Gusau.
Ya ayyukan wa'annan jami'an ka suke a ƙananan hukumomi?
Kamar yadda muke nan haka nan ƙananan hukumi, sai dai ba ka zaton a samu irin revenue da muke tarawa, saboda yawan motocin sun fi yawa a nan gurin, dan muna kan express wanda ke connecting jihohi, wanda ke connecting din from Katsina ko from Kaduna down to Sokoto. Mu ne in between, saboda kan muke karban haraji na shigowa Gusau daga Zaria da kuma fita Gusau nan wajen Gada Biyu duka, da kuma abin da ke tsaka inda mutum ya shiga. Saboda ka motocin sun fi yawa, zirga-zirgar ta fi yawa a nan, saboda kan nan dole mu fi samun revenue. Amma akwai ƙananan hukumomin da suna ba mu revenue, akwai waɗanda ma ba su ba mu kokobo saboda sha'anin ganin rashin tsaro da sauran makamantan yanzu. Kamar yanzu Gumi ta daɗe bata kawo kokobo ba saboda sun kasa, ba su yawa. Haka Bukkuyum, haka Birnin Magaji, haka Zurmi. Shekaran jiya sai da an kai fitina a Zurmi. Saboda haka da Shinkafi, da Shinkafi suka samu dama suka yi aiki, suna aiko mana abin da suka iya su yi, 15,000, 20, 30, haka suke tattarawa daily daily. Akwai sanda suke samun 40,000, akwai sanda suna samun 70,000 idan an yi aiki babu tashin hankali na
rashin tsaro.
Na rashin tsaro.
Da ƙarshe, idan kuna magana kai tsaye da al'ummar jihar Zamfara, wani sako kuke so su fahimta game da ayyukan da gwamnati da yake yi a wannan bangaren?
To, Muna ƙara kira ga jama'a su sani cewa waɗannan titi da suka gani ba a yi shi don a yi ta gudu ba, an yi shi ne don ya yi lasting kuma ya sa mutane su yi sufurin su a hanya. Ka shiga mota zuwa inda za ka, ka hau babur ɗinka zuwa inda za ka cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. Domin kamun zuwan Dr. Dauda Lawal babu titin da adda kyau Gusau, babu shi. Kowane titi ya lalace. Saboda da ya zo aggressively ya mai da hankali ga gyaran tituna, aka gyara su tsaf tsaf tsaf, sai mutane kawai suka ga titi bari a yi ta gudu. Shi ne muke tsawatawa, kuma muna ƙara gaya mutane su saurara, su bar yawan gudun nan akan titi, musamman 'yan arle masu gudun nan, masu hon irin na mota. Mun ta faɗa da su, mun yi faɗa da su, ban san iyaka faɗan da muke da su ba, har yanzu ba a cikin faɗa da su. Mun nemi shugabannin su, ba su da shugabanni, balle mu yi magana da shugabannin su. Ko wani dan arle ne in ya tashi yaro ya tafi ya nemo kuɗin shi sai ya dawo. Ko ma akasari 'yan arle ɗin nan ba ko arle suke zuwa ba, matsabban mugun aiki suke zuwa cikin daji suna yi. Mun ta kama su da bindiga, mu kama su da kwandon wiwi da sauran ƙwaya a ciki. Da mun kama su sai mu zo da sunan gurin. In muka zo da su headquarters, mu aje babur ɗin su nan, sai sun dawo sai mu kwara ƙwayar su da komai, mu rubuta takarda mu kai ma NDLEA, ita ta bincike su, don su adda haƙƙin binciken wanda ke da ƙwaya. In mun ganka da bindiga sai mu kai ma DSS ko police, sun suke da wannan haƙƙin bincike. Idan muka kama ka da vandalization na kayan hukuma, kamar harkar railway da muke kamawa, ko kuma ka je ka taɓa kayan electricity ko ne na federal ko na state, sai mu kai ma civil defense, suke protecting critical infrastructure. So haka ne muke ta yi, kuma haka za mu ci gaba da yi insha Allah. Saboda kamar muna kira ga mutane su ji tsoron Allah, su bi doka, domin bin doka shine tsira kuma shine zaunawa lafiya. Kai za ka tsare kanka, ka tsare dan uwanka. Ba magana rigima da guje-guje a titi, duka bai kamata ba. Sannan mutane su bar ganin ba mu kyauta musu ba. In mutum ya yi laifi suka zo neman a bada shi beli, mu ce ba mu badawa, because ya kamata a ce a hukuntar da wanda duk ya yi laifi. Ba mu da ikon kame mutum don ya yi laifi mu ce mu tsare shi, ba mu tsarewa. Abin da muke yi, abin nan da ka yi laifi da shi na abin hawa, to shi muke kawa mu tsare. Saboda kada mutane su ga ba mu kyauta musu ba. Wannan ba rashin kyautawa ba ce. In mutum yana son a zauna lafiya da shi, sai ya bi dokan nan, sai ya zauna lafiya. Saboda haka masu arle su saurara, masu gudu da motoci da babura a cikin gari su ma su bari, masu aron hannu su ma su bari, domin wannan aron hannu musifa ce babba. A mutane da yawa sun kare, mutane da yawa sun yi hasarar rayukansu saboda harkar aron hannu. Saboda haka mutane, muna roƙonku don Allah ku bi doka da oda domin mu zauna lafiya. Allah Ubangiji shi ba mu nasara.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.